Ko ka je Faransa fa, tun daga maternelle ko CI ake koya wa yaro ilimin jima'i. In ka taɓa guri kaza na mace za ta ji daɗi, namiji maza kai uwarka ya koya masa. A wani shi ne tabi abu na fitri. Dabba wa ya koya wa dabba? A wannan ba koyawa. Allah ne yake halittar, wato mutum zai koyi wannan abu idan lokacin sa yayi. Allah zai tsara mishi, zai masa ilhami, ba buƙatar wani ya sanar da shi.
Fitra ce kawai.
Fitra ce. Amma a cikin santé de reproduction akwai wa'annan abubuwa. A kalma ma da ake rubutawa akan titunanmu, ya kamata merori su ɗauki mataki a kai. Ƙasar musulmi bai cancanci a sa irin wannan plaque ɗin ba. Kowa yana karanta. Mai kokowa ƙato, a dubi ƙato mai kokowa préservatif, sai aka wasa a ce hula amini na. Kai yanzu Allah ba amini ka ba, hula ne amini ka? A to mu Allah ne amini mu. Allah shine mai kare mu, ba hula ba.
Ƙwarai kuwa.
Kuma hula ɗin nan akwai wani abin nan, talla faso a cikin tele da na gani. Na sha magana a mai kwanan nan bana ganin sa, ko shekaru ya kai shekara 3 ko 4 bana ganin sa. Wani tsoho ne, tunda ba dattijo ba ne wannan, wani tsoho ya zo shago. To kafin a afwan, kafin tsohon, wata yarinya ta zo, sai ta iske tsohon. Ashe yarinyar ita ta zo ne ta sayi hula amininta. To da ta ga wannan tsohon sai ta ji kunya. Can tana tsaye kamar tana so ta ce a bani wani abu kaza, sai ta ji tsohon ta ce a ba shi capote.
Subhanallah.
Sai ta, ha, to ni ma shi na zo nema. To me ake koyawa yaranmu? Rashin kunya. Me ake koya ma yaranmu? Iyayensu ma mutanen banza ne.
Subhanallah.
Abin da za a tiyo kenan, ya so inda za a ɗauka kina a cikin wannan talla ɗin. Na yi magana shi a cikin TV, na yi magana shi a cikin rediyo. Ya kamata irin wa'annan masu wa'anda suke kula da wannan abu a ɓangaren Télé Sahel, ya kamata a kula da addinin mutane da tarbiyyar mutane. Duk wani talla da aka kawo wanda yake suka ne ga addinin musulunci, ɓatanci ne ga tarbiyyar al'umma, bai kamata a yi fasin shi ba. Mutum ya je ya gyara, muna da haƙƙi. A cikin kuɗi da kake biya na ruwa da wuta, akwai kuɗin talabijin. Ai muna da haƙƙi. Don me yasa za a sa mana abin da zai ɓata mana addini? Ina haka an gane. To daga cikin abubuwan da ake karantarwa na farko ne, ko kai mushe ne, in kana karantar da addini a cikin makaranta ana iya koranka. Sannan kuma tarihin namu dole sai gaba ɗaya sai an canza su, sai an yi mana créer condition inda zai nuna mu a kowane lokaci, wato esprit na infériorité, mu ne ƙanana, su ne ƙololuwa. Muna da malamai, muna da sojoji, muna da sarakuna a da kafin Turawa su zo. Mu fa ba a iske iyayen mu zindir ba saman dutse. Ko da aka zo an iske mu ne da kayan alhurma, da kayan daraja, da kayan ban girma, Da kayan mutunci.
Mutunci ba.
Duk inda muka je sai dai a mutunta mu, amma ba za a rena mu ba. Bature bai zo ya iske iyayen mu zindir ba. Yau ina tufan da namu? Dattijo ya gan shi da tufan da shi kankan shi yana kunya ya yi sujada a gaban sarkinsa. Ko ba na ce haramun ba ne, amma akwai lokacin da kake kama kai. Akwai lokacin da idan aka ce ka zo ka tafi da wannan tufa a wani guri, ba za ka tafi ba. To an canza mana tarihi, an yi falsification. Duk wasu mutane waɗanda suke ya cancanci a koyi da su, an rikita mana su. Wasu ma an ce mutanen banza ne. Idan ka ɗauki a ɓangaren, wato na yi magana akan sexuality, akan maganar luwaɗi. Kaga a democracy daidai ne ko ba daidai ne ba? Dai a ba daidai ba ne, wajibi ne. Ko mana idan ka zagi wani ma ɗan luwaɗi, kama ka za a yi.
Haka ne ko ba haka ba? Ba yiwuwa abinda Turawa da aznab ɗinsu, wutsiyar Turawa suka kasa ganewa. Ba yiwuwa mu al'umma muna da addini, muna da al'ada, muna da tsarin rayuwarmu, a je a kufo mana rayuwar wasu ba su da addini, ba su da al'adar kirki, ba su da tsarin rayuwa da ya dace da namu, a kufa dokokinsu, a zo a yi imposing shugabanninmu, dole sai mun yi aiki da wannan abu. Faransa, kashi 60.4 cikin yaran Faransa shaggu ne. A duniya ƙasa na farko wanda shaggu suka fi yawa, 'ya'yan da aka haifa kafin aure, aure ma irin na Christianity ko, cikin yara 100, yara 60 shaggu ne. Mu kuma nan cikin yara 100 da kyar ka samu biyar.
Wahala ne.
Haka ne ko ba haka ba? To dan Allah, al'adar wa'annan mutanen da al'adar mu zai yi daidai? Ba zai taɓa yi daidai. Kuma su Kiristancin da suke yi ma non pratiquant ne. Wai musulman non pratiquant, wai musulmi da baya aiki da musulunci. Ka aka ce arne ka huta. Ya akwai wani musulmi? Ai wannan kwana ne.
Kwanoni ma.
Kawai ka ce arne ne sak. In ma za ka yi musulunci, ka yi musulunci. In ba za ka yi musulunci ba, arne ne sunanka. Amma ba wani musulmi wanda ba pratique. To a tsarin democracy dole ne ƙasa ta yadda in dai za ta yi alaƙa da wa'ancan ƙasashen Turawan Yamma, dole sai ta yi signer convention, ta yarda da ƙungiyar luwaɗi. A Nijar an kawo shi ko ba a kawo shi ba? An kawo mana shi a Nijar. Mu a Nijar idan ma aka ce wane dan dauri ne ma, dan kawai mata mata ma, ba ma irin luwaɗi na gaske ba, a ce mata mata ne, da Allah yana da daraja, kai za ka ba shi diyarka? To amma a ƙasa irin Nijar a zo a ce wato mutum ya yarda da ɗan luwaɗi, kuma ɗanka right incinsa ne ya zama ɗan luwaɗi. Haka kuma irin maɗigo, yarinya ta nemi yarinya ƴar uwarta su yi lalata, namiji ya nemi namiji ɗan uwarta. A Faransa fa, a coci live aka ɗaura auren ƙato da ƙato. Shiga YouTube ka rubuta premier mariage na abin nan, homosexual. Su ne yana nan a YouTube, ba su ma ɓoye ba. Malamin coci shine ya ɗaure, kuma ƙato da ƙato suka haɗa baki a gaban jama'a. To wai al'adar wa'annan mutanen, don Allah zai daidai da al'adar mu? Tarbiyyar wa'annan mutanen zai daidai da tarbiyyar mu? Mu'amalar wa'annan mutane zai daidai da mu'amalar mu? To dan me za a tilasta mana abin da addinin mu bai yarda da shi ba? Billahi lazi muna wa'annan maganganun, mu fa democracy ne ma kwata-kwata, wallahi ba mu son ta. Allah, dan ɗan democracy na yanzu tare muka girma da su. Allah, ni ko da lokacin Mamman Usman ba 93 ba ne, a lokacin ma na kai in jefa zaɓe. A nasu tunanin na kai mutum babba, mutumin kaina wanda zan ci gashin kaina. Haka ne ko ba haka ba? Bayan Mamman Usman ya hau, kafin Mamman Usman ya sauka na fara wa'azi tun 96. Kenan an suna da experience na siyasa, mu ma muna da experience na siyasa tare da su, kuma muna da abin da ba su da shi, shine ilimin addini. Abin da ba su so kenan. Don me yasa za mu san namu kuma mu san nasu? Wa ya hana ku ku san namu? Ai ƙofa a buɗe yake, ba mu taɓa rufe wa kowa ƙofar makaranta ba. Ka zo a koyar da kai addini sai ka huta. To al'umman da suke wannan shine tarbiyyarsu, yaro bai san darajar iyayensa ba. A Turai ne fa iyayenka idan suka girma sai ka ɗauke su ka kai su maison de retraite, gidan manya, gidan wa'anda suka yi ritaya. Ba za ka gansa ba sai bayan sati Mutumin kirki ne, minti 5, okay. In mutumin kirki ne cikinsu, shi ne wanda zai je bayan sati ɗaya ya tsaya bayan gilas yana musu haka. Mutumin kirkin cikinsu kenan. Mutumin banzan cikinsu, uwarsa da ubansa sun mutu, a nemi hanya a gaya mishi ba, an gaya mishi ya ce ku je ku binne, daga ci ya ci gaba. To ku tsaya ku dubi addinin Musulunci. Addinin Musulunci da ya tashi ya girmama iyaye, sai da ya gaya muku tushen. Hamalatu ummuhu wahnan ala wahni wa fisaluhu fi amaini. Sai Allah ya ce anishkur li.
أن اشكر لي ولوالديك.
إلي المصير.
إلي المصير.
Kaga ka gode mini, ya ce ka gode wa iyayenka guda biyu. Dan Allah, wani addini ne wanda zai ce maka ka nemi girman iyayenka?
Babu. Sai Musulunci.
Sai Musulunci. Wani tarbiyya ne za ka samu? Kai da ka kai ɗanka makarantar boko kwana 5 yake yi, a yanzu da yake journée continue ne, kwana 6 suke yi, kwana ɗaya ne ya rage shi, sai ka tura shi makarantar dambe. Ya zo ya koyi ilimin ba Allah, ba annabi, ba girmama iyaye, kuma ya koyi dambe, kuma Allah ya ba shi jiki ƙato da ƙarfi kuma. Me kake tsammani? Idan ka bayan ka manyanta, in ya maka dambe ka ƙarasa mutuwa, ai kai ka sayar da kanka. Dan shi yasa wasu abubuwan mu muke saye da kuɗin mu. Ba muna faɗa ku kai yaran ku makarantu ingantattu ba, a'a, ku sa makarantar islamiyya yaran ku su koyi boko, su koyi addini. Idan suka koyi boko, suka koyi addini, wallahi za su fidda mu a cikin ƙangin da muke ciki. Abin da ya sa shugabanninmu wani lokaci suna faɗa da addini, ba su ma san suna faɗa da addini ba, saboda ba su san addini ba. Ku duba à l'époque, dans les années 60 ko dans les années 50, da suka yi makarantar boko, a lokacin wa zai fassara musu Fatiha? Wa ma zai koya musu karatu Fatiha? Duk ɗan siyasar Nijar, ban cire kowa ba, ka aje mana shi a gaba ya karanta mana Fatiha da tajwidi. Billahi lazi, a kai shi gaban lajnatu tahkim na musabaka, don Allah ya karanta mana Fatiha kaɗai kawai. Ba wani dogon karatu ba, Fatiha wanda in ba mutum ba ka da sallah, ka zo ka karanta mana shi daidai. Ban cire wa ko Mamman Usman da ake cewa mahaddacin Qur'ani ya zo mu yi takara da shi wallahi. Billahi da faɗa ne ake. A ce wato leader politique wanda sunansu ya fito, a zo a mana karatu tatacce, wani ɗan siyasa ba a Najeriya ya tona kansa asiri ba. Ya zo ya ce wallahi aka ce su Ahmad Suleiman ne, su ne suke da laifi, su ne ba su aje suka karanta da shi ba.
Ta yaren ta Qur'ani izu 80.
To ga wanda ya yi da Qur'ani izu 80. To wa'annan mutane a ce su ne za su kawo wa ƙasa irin na musulmi ci gaba. Don shi yasa ni wani lokaci sau da yawa ina cewa kar mu yi gaggawan neman shari'a, saboda idan muka tashi neman shari'a, wa'anda za su yaƙe mu ko musulmi ne, saboda ba ku fahimci me shari'a ba. Kafin a yi shari'a, tana da mutanen da za su karɓi shari'a ɗin. Amma ba ka ba, yanzu ba ga shi an yi juyin mulki ba, a yi sabon constitution, a yi proclamer République islamique. Me matsalar Faransa? Ƙasa 99 cikin 100, don an ce République islamique matsala ne? A cikin ƙasashen da ta mallaka babu République islamique? Ga Mauritania nan, ka dubi passeport ɗinsu, wallahi abin burgewa ne. In ka ɗauka République islamique Mauritanie, akwai daɗin faɗa ko babu daɗin faɗa? Akwai Pakistan, akwai Iran, dukkan su République islamique ne. Amma ita wannan ta Afirka ɗin, Faransa ne ta raine ta, amma sai da suka yi kace-kace da Faransa. Suka samu, akwai wani tsohon ambassadeur wanda kuma ina gaya ma wa'anda suke cewa su intellectuel ne. Ka san in muna faɗin wannan magana, wa'annan malamai masu gemu ba su san duniya ba. To kai da ka san duniya, bari in faɗa, in baka example ɗin wannan mutumin. Ka shiga ko TikTok ko YouTube ka rubuta ancien ambassadeur français à l'États-Unis. An yi interview da shi. Ya ce menene matsalar Faransa idan Mali, wato Arabie Saoudite ba, Akan shari'ar da suke yi, in ba mu samu su kira su bari, don mu za mu hana 'yan Afirka da su sun yarda gaba ɗayansu musulmai ne, kuma idan suka ce za su yi aiki da shari'ar da addinin su ya yarda da shi, mu ne namu. Ba fa maganar malami bane ba, maganar arne ne. Kuma duk wanda Faransa za ta yarda ta ce ki je ka je ka wakilce ni a wajen Amerika, ba ma a ƙasashen Afirka ba, a ƙasar Etats-Unis, ta je ta wakilci Faransa, kai ne ɗan bakin fata ya fi ka. Da sai da ya digiri ya digirgiri ya dingire tukuna aka kai shi. Ina ta gane, ba ni minti 2. Addinin Musulunci ne kadai zai karantar da yaro ya girmama malaminsa, ya girmama iyayensa, ya girmama dattijo, ko arne ne, in yana da farin gemu to zai ci albarkan farin gemu sa wallahi. Ko arne ne, ba duka wulaƙanta ba mai manyan shekaru. Mu lokacin da muke ƙanana, duk wanda yake da shekara 45 zuwa 50, kai shekara 40 ma ya san wannan abu. A unguwa akwai wani dattijo wanda kila kowa da kowa yana tsoronsa, kuma yana hukunta kowa. In ya yi hukunci kuma ta zauna, kuma ya'yan ba shi ya haifa ba, kuma iyayen suna gode masa. Yanzu yaro ya zama zinariya da gold da diamond. Kana taɓa yaro, uba zai zo yana faji, ni wallahi tallahi ni na wada ya ni na san wanda ne na sami. To ya kai ka sa mishi? Shi zai zo makaranta yana faɗa. Kuma aka fidda doka ma aka ce a école ma ba a dukan yaro. Idan kai mushe ka duki yaro, zai iya zama to a bakin aikinka. Kuma a Musulunci ya halatta a duki yaro. Ba Annabi ya faɗa ba? Na Annabi za mu ɗauka ko nasu? Annabi ya ce yaro idan ya kai shekara 10 baya sallah, a masa ne, a masa duka. Kenan duka akwai shi a Musulunci ko babu? Kai mata ma da suka ce kar a duka, Qur'ani ya ce fadribuhunna, a musu bulala. Kasa wasu son mu faɗi wannan abubuwan, duk yana contradict abin da suke karanta.